أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 26 ga watan 12 shekara ta 2018 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 19 ga watan Rabi'u Sani, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1440. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a nan duniya, ya cece mu a lahira. To, ci gaba da karatu Alƙur'ani mai girma ba magariba zuwa isha'i, muna nan dai a cikin Suratul Nisa'i, aya ta 148 za a tashi, kamar yadda Malam Idris Abubakar zai karanta. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم، وكان الله سميعا عليما.
Allah subhanahu wa ta'ala a Suratul Nisa'i yana ce mana: la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli. Ba a son bayyanar da, Allah baya son a bayyanar da mummunan al'amari na magana. Wato wani ne bai da sana'a sai cin naman mutane. Shi bai yi laifi ba, amma yana ta cin naman masu laifi. Allah ya ce in bai hattara ba za su yi tarayya a cikin laifin. To Allah baya so. Wane ne zai bayyanar da mummunan abu akan wani mutum? Illa man zulima, sai wanda aka zalunce shi. Idan mutum ya yaudare ka, ya zalunce ka, ya ci amananka, ɓangaren kuɗi ne, ɓangaren kowane irin abu ka tabbata ya zalunce ka, to halal ne ka faɗa wani wani azzalumi ne. Me dalilin ka? Ya zalunce ni kaza, ya zalunce ni kaza, ya zalunce ni kaza. Allah ya yarda kai wannan sanarwa. Illa man zulima. Amma in ba man zulima ba, ba wanda ya saka. Dillanci ke ka kar kai wannan dillanci, ka bar mai mummuna da mummunansa, ka huta. Ba kuma yi tarayya a cikin laifin ba. Amma matuƙar kai ba mai laifin ba, kuma ka kutsa duk inda ka je abin da kake bayani kenan, Allah ya ce za ku yi tarayya a cikin laifin gaba ɗaya. Kai ba ka yi ba, a kama ku tare. Wanda aka yarda ya bayyana mummunan al'amari na wani mutum, Allah ya ce illa man zulima, sai wanda aka zalunce shi. Jama'a, Allah ya ba da dama duk wanda aka zalunta ya ce wani azzalumi ne. In aka ce me hujjarka, ka ce an zalunce ka kaza, an zalunce ka kaza, an zalunce ka kaza. Don haka faɗakarwa ne ga mutane waɗanda kar a yarda da shi azzalumi ne. Allah Ubangiji ya kare mu. Wa kana Allahu, Allah ya kasance sami'an ko ai mai ji ne li aqwalikum, ga zantuttukan ku da kuke yi, kuna yin hakan ko ba ku yi, Allah yana ji. Ba alima ko masani kuma da halayen da kuke ciki, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce:
إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفوا عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا.
In tubudu shay'an ko khairan, in tubudu khairan, idan kuka bayyana alherin abin da mutane suke aikatawa, aw tukfuhu ko kuka ɓoye shi ba ku faɗa ba, ɓangaren alherin ma kenan, ya ce fa inna Allaha, aw ta'fu an su'in, kuma akan mummunan da aka muku kuka yafe, ai shi ma gurinta ne. Amma ga maimakon ka yaɗa ba sai kan shiru ka bar ma Allah ka yafe, shi ma gurinta ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Aw ta'fu an su'in fa inna Allaha kana afuwan, shi ma Allah mai yafiya ne, mai rangwame ne. Yana cewa ai duk wanda ya yafe wa wani, shi ma Allah zai yafe masa. Shine afuwan kadira ko kuma Allah shi ke da iko akan komai, ya yafe wanda ya ga daman ya yafe, babu wanda isa yayi magana, dan uwa musulmi. Sai ya ce:
إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا.
Allah ya ce innal ladina, lalle waɗanda yakfuruna, suke kafircewa da Allah da ayoyin Allah, wa yuriduna ko wa rusulihi, kuma suna kafircewa manzannin Allah, wa yuriduna, kuma suna so an yufarriqu bainal lahi wa rusulihi, su raba tsakanin Allah da manzanninsa. Menene raba tsakanin Allah da manzanni? Manzanni ƴaƴan aika ne. Allah kurin ya aike su, ya ce wa ma alar rasuli illa balagu. Duk wani manzo, alif listigraqi kulli rasuli, wato babu wani manzo face an ɗora masa ya isar da sako zuwa ga al'umma ne, shi dan aika ne. Haka manzon mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shi ma da yazo aka ce in alaika, kai ma ba abin da yake kanka illa balagu, sai dai isarwa. To don haka manzanni ƴaƴan aika ne na Allah, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To ashe in ka ce Allah yana da nasa, su manzannin suna da nasu na kansu, shine farkon raba Allah da tsakanin Allah da manzo. Manzo bai da nasa sai abin da Allah ya ce. Manzanni ba su da nasu sai abin da Allah ya turo su da shi. Don haka suna isar da saƙon Allah, don haka ba a raba tsakanin Allah da manzanni. Shi yasa ba a wata aya yake cewa manzon Allah man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to Allah ya bi Allah. Don yana ɗauke da saƙon Allah ne ba nasa ba. Don haka duk manzo bai da nasa sai dai na Allah subhanahu wa ta'ala. Idan manzannin Allah za su yi nasu, Allah ya yi nasa kuma, to abu da ya rikice ya lalace tsakanin Allah da manzanni, da an samu matsala. Don haka kaga ai yana ce maka maganar mala'ika da manzo duk Allah bai yadda. Wala ya'murukum ko ya'murukum an tattakhidul mala'ikata wan nabiyina arbaba. Allah bai yadda a riƙi mala'iku da annabawa a ce su za su tsara doka yadda Allah yake tsarawa. Allah bai yadda ba. Har ma in ya kace su za su tsara maka ka riƙe su a haka, Allah ya ce kenan yana umurtan ku da kafirci kenan. Don haka Allah da manzanni ba a raba su. To waɗannan mutane wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rasulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din, kuma suna ce mun kafirce wa shashi ko muna imani da shashi. Wato abubuwan da yake faruwa a yanzu duka haka yake nunawa, ɗan uwa musulmi. Domin za ka iya kawo ayan Alƙur'ani, wani ya ce maka me malamai suka ce a kai, wani ya ce maka haka manzon Allah ya ce, bayan ayan an fahimce ta ga yadda take ta sa gaba. To manzon Allah baya yin nasa inda na Allah. Inda manzon Allah ya yi nasa, to da an samu matsala tsakaninsa da ubangijinsa da ya tura shi subhanahu wa ta'ala. Don haka waɗannan wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rasulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din wa yuriduna an yattakhidhu bayna zalika sabila. Suna son su samu hanya tsakanin Allah da manzonsa ko tsakanin Allah da manzanninsa, su riki wannan hanyar, wato a samu alloli guda biyu. Wa qala Allahu kuwa la tattakhidhu ilahayn ithnayn, kar ku riƙi masu yanka doka guda biyu, Allah na yankawa kuma ku ce wani yana yankawa, wato wani ko mala'ika ne ko annabawa. Yan uwa musulmi, wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rasulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din wa yuriduna an yattakhidhu bayna dhalika sabila. Allah ya ce ulaika
أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
Ulaika, irin waɗancan mutane da suke raba tsakanin Allah da manzanninsa, Allah ya ce humul kafiruna haqqa, su ne kafirai na haƙiƙa. Domin Allah ko mala'ikansa ka riƙe ko annabinsa ka riƙe a matsayin arbaban, kai kafiri ne a wajensa. Har ma ya ce kafiruna haqqa, kafirai ne na haƙiƙa, saboda Allah bai da mataimaki. Allah baya shirya hukunci kuma wani ya shirya. Mahama kana hadal rajul, ko yaya wannan mutumin yake da daraja, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka Allah shi kaɗai ne, wala yushriku fi hukumihi ahadan ayyan kana. Wato in Allah ya yi hukunci kuma babu wanda ya rage zai yi hukunci a haɗa da na Allah, babu shi kuma.
Sai dai bi da ya yanka magana ta ƙare, sai dai bi. Annabi ne sai bi, mala'iku ne sai bi, balle mu sauran mutane ɗan uwa musulmi. Don haka ula'ika humul kafiruna haqqan wa a'tadna lil kafirina azaban muhina. Allah kuwa ya tattala wa kafirai masu riƙin wani Allah ba Allah ba, ko yaya mutumin yake, Allah ya ce ya tattala musu azaban, wata irin azaba, azabar siffanta muhina, ismul fa'ilin ta kenan, mai walakantarwa azaba. Sai ya ce:
والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف يؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما.
Wallazina amanu wa amilus salihati, wallazina amanu billahi, waɗanda suka yi imani da Allah, wa rusulihi, da manzannin Allah, wa lam yufarriqu baina ahadin minhum, kuma ba su raba tsakanin ɗaya daga cikin su ba, ba su ce Allah yana da shi manzanni suna da nasu ba, sannan kuma ba su ware wani manzo suka ce sun yi imani da wannan manzo amma wani manzon ba su yarda da shi ba. A'a, sun yi imani da dukkan manzanni, kuma sun yi imani manzanni ba su da nasu sai na Allah da ya aiko su. Wala yufarriqu baina ahadin minhum ulaika sawfa yu'tihim, akwai mai cewa yu'tihim ne, fa sawfa yu'tihim ujurahum. Allah ya ce da sannu zai ba su ladan su, shine aljanna in kiyama ta yi, wato shine yu'tihim ujurahum. Yace wa kana Allah ko gafuran, Allah ya kasance mai gafara. Ko akwai wanda ya taɓa riƙe wani Allah ko mala'ika ko annabi ko wani mutum haka, to ya tuba. Allah ya kasance mai gafara ne, zai gafarta masa, rahiman, kuma Allah mai tausayi ne, zai ji kayinsa. Allah ka gafarta mana. Sai ya ce:
يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء. فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا.
Allah ya ce yas'aluka ahlul kitabi, yas'aluka nasu an sa'ati, dai dai shi ga su wani gani. Yas'aluka Ahlul kitabi, yahudu da nasara suna tambayanka ya rasulullahi, an tunazzila alaihim kitaban minas sama'i, ka saukar musu da wani littafi daga sama, wato sannan su yi imani da kai ya rasulullahi, kamar yadda mutanen ka ma suka ce ba za su yi imani ba da ruqiyi ka ko hatta tunazzila alaina kitaban naqra'uhu, sai ka sauko mana da littafi in ka hau sama din ba ka zo da shi daga Allah, ya zama mu gashi muna karanta shi, sannan za mu yi imani da kai. Nan ba kuma ƙarya suke, ba imani za su yi da shi ba. Don haka Ahlul kitabi, yas'aluka Ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaban minas sama'i. Allah ya ce kar ka damu ya Rasulullahi da wannan tambaya ta izgiri. Fa qad sa'alu Musa akbara min zalika, sun tambayi Annabi Musa abin da yafi wannan girma dungurun. Fa qalu, suka ce masa a tambaya, arina Allah jaharatan. Musa, in kana son mu yi imani da kai, ka gwada mana Allah kiri-kiri. Jama'a kun ji da suka je ya ɗebi mutane ko wa tara Musa qaumahu 70 rajulan li miqatina ko falamma akhadhatuhum ar-rajfatu qalat, gashi nan dai Annabi Musa ya miƙe da magana. Don haka waɗannan da suka je, Annabi Musa zai zance da Allah, Allah bai sa shi ba, sai ya zaɓi wannan mutane guda 70 ya tafi da su. Da suka je, Musa zai magana da Allah, suka ce to Musa fa sai ka gwada mana Allah mun gashi tukunna. Fa akhadhatuhum as-sa'iqatu bi zulmihim ko sai tsawa ta zo ta kama su saboda wannan zalunci da suka yi. To ya Rasulullahi, don sun tambaye ka ka saukar musu da littafi daga sama bayan Qur'anin da muka baka, kar ka damu. Faqad sa'alu Musa akbara min zalika, sun tambayi Musa abin da yafi wannan. Faqalu, suka ce masa a tambayan, arina Allah jaharatan.
Ka gwada mana Allah kiri-kiri sannan mu yi imani da kai. Thumma takhazul ij wa akazathum as-sa'iqatu bi zulmihim, sai tsawa ta zo ta kama su saboda wannan zalunci nasu, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ce thumma takhazul ijla ko thumma takhazul ijla min ba'di ma ja'ahumul bayyinat, min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat ko sannan sai suka kama bautan ɗan maraƙi bayan hujjoji mabayyana sun zo musu. Annabi Musa ya ba su iya dalilin da ya kamata kar a bauta wa Allah, kar a bauta wa Allah tare da wani. Ya ba su hujjoji, ya karanta musu a taura, ya nuna musu wato hujjoji na ayoyi guda 9, amma duk da haka suka riki ɗan maraƙi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan sun riki wannan maraƙi sun bauta masa, Allah ya ce fa afauna an zalika, sai muka yafe musu wannan, muka karɓi tubansu, muka ce mun yafe musu bautan ɗan maraƙin nan. Me yake menene? Wa ataina Musa sultanan mubina, mun ba Annabi Musa sultanan hujja, wato mai ƙarfi wanda yake mabayyaniya. Musa ga dai attaura, ga dai hannu, ga dai fari, ga dai ruwan tufana, ga dai kwaɗi, kai ga su nan dai titsi ayatin ayoyi guda 9 duk Allah ya ce mun ba Annabi Musa don a tabbatar da annabcinsa. Sai ya ce
ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya sake ce musu menene? Wa rafa'ana fawqahum at-tura bi mithaqihim. Allah ya ce sai muka daga dutsen nan wato na Turi Sina sama da su, inji Allah subhanahu wa ta'ala, bi mithaqihim. Allah ya ce saboda alƙawarin da muka kulla da su, muka ce ku bi Annabi Musa, ku bi attauran da ya zo da shi, ku bi Allah. Allah ya ce ko mu sauko muku da wannan dutse a kanku, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rafa'na fawqahum tura bi mithaqihim wa qulna lahum udkhulul baba sujadan. Muka ce kuma ku shiga ƙofar wannan gari na ƙasar Falastinu sujjadan, kuna masu ƙasƙantar da kai, kuna masu ƙasƙantar da kai zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Har ma in kun zo shiga wa qulu hittatun, ku ce ya Allah ka gafarta mana. Idan kuka yi haka ku bani Isra'ila, na gafir lakum khatayakum, ko mu kuma za mu gafarta muku laifukan da kuka yi, kun tuba wannan mun yafe muku. Don haka rafa'ana fawqahum tura bi mithaqihim wa qulna lahum la ta'adu fi sabti. Muka ce kuma ku bani Isra'ila, Yahudawa mutanen Annabi Musa alaihi salamu, kar ku yi su ranar Asabar, kar ku ƙetare iyaka ranar Asabar. Nasara suna da Lahadi, Yahudu kuma suna da Asabar. Tunda ranar Asabar kuke girmamawa, kuka ce kun zaɓa ran da za ku yi addini, Allah ya ce to sana'an ku kamun kifi ne, dama ƙasarsu tana kan ruwa ne. Wato was'alhum anil qaryati allati kanat hadiratal bahr, wato alƙariyarsu tana nan akan sha'i'il bahri, kan gefen kogi, sana'an su kama kifi. Don haka da wannan ibada ta zo suka ci to ranar Asabar suka zaɓa, to Allah yake la ta'adu fi sabuti, kar ku yi su, kar ku kama kifi ranar Asabar, ibada kawai nake so ku bi. Jama'a kun ji abin da Allah ya yi da su, la ta'adu fi sabuti. Qulna lahum wa akhadna minhum mithaqan galiza, muka riki alƙawari mai kauri tsakanina da su, inji Allah, akan wannan alƙawari. Me ya faru?
فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا.
Wa bima qabihim mithaqahum, saboda yawan warware alƙawarin su bani Isra'ila da suke tsakaninsu da Annabi Musa, tsakaninsu da Allah. Shine Allah yake so ya magana kuma ga mithaqahum wa kufrihim bi ayati llahi, da yawan kafircewansu da suka yi sai da ayoyin Allah, wa qulna ko wa qatlihim al-anbiya'a, da kuma yawan kashe annabawan Allah. Allah kaɗai sun annabawan da suka kashe.
Bai faɗi sunayen waɗanda aka kashe ba, amma sun kashe wa annabawan Allah da yawa. Ai kaga ta'addanci ya yi nisa ma, wato su kashe annabawan Allah in Allah ya aiko su. Kaga an takali Allah da yawa a wajen nan. Yau kaga dai ko ba annabi ba ka kashe yaya, balle wanda Allah ya turo ka kashe shi. Wa qatlihim al anbiya bi ghairi haqqin, da kashe annabawan Allah da suka yi ba tare da dalili ba, ba tare da wata hujja ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawlihim ko da kuma zancen da suka yi bayan an turo an musu wa'azi, suka ce qulubuna gulfun, mu zukatan mu sun rufe, duk wa'azin da kake yi Annabi Musa ba mu san abin da kake faɗa ba. Jama'a kun ji abin da suka yi su wa'annan. Wa qawlihim qulubuna gulfun ko bal taba Allahu alaiha. A'a, ba wai zuciyar ce ta rufe, zukatan su ne ya rufe ba. Allah ya ce taba Allahu alaiha, Allah ne ya kawo toshi ya toshe ta. Fala yu'minuna bi kufrihim, saboda kafircin su. Fala yu'minuna ay fala yafhamuna al-haqqa illa qalila. Ba za su fahimci gaskiya su gane ta su bi ta ba sai ɗan kaɗan daga cikin su, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce
وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما.
Wa bi kufrihim, da kuma yawan kafircewarsu da suka yi, wa qawlihim ko da maganan da suka yi ala Maryama akan Nana Maryamu, buhutanan na tsiren ƙarya azima ko mai girma, waɗanda suka yi Nana Maryamu alaiha salam, domin sun ce matar Allah ce. Ai wannan ƙarya ta yi muni, domin ɗanta an ce ɗan Allah ne. Wannan ƙarya ta yi muni, shine Allah kira ta buhutanan azima, uban ƙarya wanda yake mai girma. Domin akan wannan ƙarya da suka yi, takadu samawatu yatafattarna min wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda. Menene dalili? An sababiyya kenan, an da aulin rahmani walada. Jama'a kun ji, sama da ƙasa sun yi kusa su narke su lalace su rushe, saboda sun yi da'awar Allah yana da ɗa. Don haka wannan buhutanan azima, wannan uban ƙarya ce wanda take mai girma suka yi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce mana
وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا.
To Allah subhanahu wa ta'ala ya sake kawo kan wani darasi na Annabi Isa alaihi salam. Wa qaulihim, zancen su dai da suke ta kusa ta Allah a kai, da suka ce inna lalle mu qatalnal masiha, mun kashe Almasihu. Idan ba ku san Almasihu ba, wato mai yawan albarka, kinaya ce. Sai aka fito da sunan aka ce Isa bana Maryama. Suka ce wanda muke nufi Isa ɗan Maryam ɗin nan mun kashe shi. Jama'a sun kai masa hari. Ka gani a kashe annabawa da suke. Suka ce mun kashe Isa bana Maryama, suka ce Rasulallah, manzon Allah nan. Wato ta fiskan gaɗe kenan, kamar wanda ya ce manzon Allah na to mun kashe shi an huta. Jama'a kun ji, Allah ya ce ƙarya suke yi. Wa ma qataluhu, ba su kashe Annabi Isa ba. Wa ma salabuhu, ko ba su tsire shi suka yi masa yadda ake yin cross ɗin nan ba. Wannan magana ƙarya ce in ji Allah. Allah bai bar su suka yi wannan abun ba. Allah yana da alƙawari tsakaninsu da Annabi Isa alaihi salam. Yace wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Allah ya ce Isa ya gaya wa mutane tun yana jinjiri tsakaninsu da Allah akwai alƙawara kamar guda uku. Aminci ya tabbata a gare ni yawma wulidtu, ran da aka haife ni, irin yadda jinjiri yake ji da wahalan da ake bugawa da shi yana kyakya. Annabi Isa ya ce ni a cikin aminci na zo, ban ji wannan matsalar ba. Shine yawma wulidtu. Wa yawma amutu, ranan da zan mutu, zan mutu a cikin salama, a cikin jin daɗi. Wanda aka masa kisan gilla ai kaga ya fita a wannan, kamar yadda su bani Isra'ila suka ce yawma wulidtu, ya ce wa yawma ub'asu hayya, haka ranar da za a tashe ni ina mai rai ranar tashin kiyama zan mutu ban da matsala, ina cikin salama.
To haka idan Allah ya bar bani Isra'ila nan suka zo suka kashe Annabi Isa kisan gilla da suka yi wa wani mutum, to kaga ai ba a samu salama ba. Don kisan gilla Allah baya son sa ko ga wanda ya kashe mutum, ballantana Annabi Musa Isa alaihi salam. Don haka Allah ya ce wa ma qataluhu, ba su kashe shi ba, wa ma salabuhu, ko ba su tsire shi ba. Su kuma daga nan suka tsiri cross wannan mai gitta wannan, daga suka ce an kashe Annabi Isa, daga nan suka ce sun tsire shi. Shine ma'anar yin wannan cross din nasu kenan na Kiristoci. Don haka kaga Annabi Isa alaihi salamu shi ma bai da labarin ma an yi wannan cross din, shi ma bai san da shi ba. Don haka a bayansa ne, bayan wannan abun ya auku suka tsiri wannan cross din. Don haka wa ma qataluhu wa ma salabuhu ko walakin, sai dai harfu istidrakin kenan, shubbiha lahum, an kamanta musu ne. Su je dai su binciki wanda suka kashe Isa ne, ba Isa ba ne in ji Allah. Kaji abin da Allah ya faɗa musu, shubbiha lahum, an kamanta musu dai wanda suka kashe, amma ba Annabi Isa ba. Don haka amma sun kawo farmaki, amma Allah ya kare kayansa. Amma su binciki wa suka kashe. Eh, zai malama suka ce sun kashe wani nasu na jikinsu mai ƙoƙari ma daga cikinsu, wai sai Allah ya ɗauki fiskar Annabi Isa sai ya sa masa. Da suka je suka ce ai ga Isa, sai suka kashe shi. A ba sai Allah ya ɗauki fiska ba. Ka kai wa mutum hari ka yi tsammani shine a ciki, ba shi ba ne, shine ya auku. Kawai ba bincike ba komai aka je aka kashe wani. Allah ce shubbiha lahum, an kamanta musu su dai binciki wanda suka kashe nan, Isa ne. Allah ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Allah ce bal ba Isa ba ne. Wa innal ladina ikhtalafu fihi, ko lalle waɗanda suke sassaɓawa a cikin al'amarin wanda aka kashe nan, lafi shakkin minhu, suna shakka daga gare shi. Su ma sun sani ba Annabi Isa ba. Sun zo sun bincika sun tabbata ba Annabi Isa suka kashe ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Lafi shakkin minhu, ya ce ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a zanni, ba su da wani ilmi na haƙiƙa sai dai bin zato kawai. Da zance dai ya watsu a gari an kashe Annabi Isa, amma fa ba shi ne aka kashe ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace bal ko wa ma qataluhu yaqina, ba su kashe Annabi Isa kisa na haƙiƙa ba. Kisa na haƙiƙa shine a zo a buɗe a ce a shine gashi, kowa ya zo ya tabbatar lalle ba shakka shi ne Isa ne. Allah ya ce ba masa wannan kisan ba, wani dai suka kashe ba Annabi Isa ba alaihi salam. Su ma da suka zo bincike sun gane ba shi ne ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace
بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما.
Allah ya ce bal ba su kashe shi ba, ba su tsire shi ba, rafa'ahu Allahu ilaihi, Allah ya ɗaukaka shi zuwa gare shi. Bi ma'ana Allah ya kare Annabi Isa. Ɗaukakawa maluma sun yi ta maganganu, suka ce gajimare ya sauko ƙasa-ƙasa. Wannan yana nan a ciki a rubuce a littattafai, babu nuzuli Isa kenan. Annabi Isa sai ya kama gajimaren nan, gajimare sai ya ɗaga da shi. Mahaifiyarsa Maryamu ta zo tana ta kuka, tana ce wayyo ɗanta, wayyo ɗanta, wayyo ɗanta, tana ta kuka. Gajimare sai sama yake da Isa, wai sanda Allah ya ɗaga shi sama ɗin kenan. Ita kuma tana ce wayyo ɗanta, wayyo ɗanta, wayyo ɗanta. Wannan labari duk ku duba babin nuzuli Isa, kowane littafi za a same shi. Haka nan a cikin tafsiran waɗannan ayoyi, kowane tafsiri za a samu wannan ya kawo wannan tafsirin. Don haka Annabi Isa sai ce mata, mama ki yi haƙuri, alƙiyamatu tajma'una, ki yi haƙuri, kiyama za ta haɗa mu. To idan muka bi wannan hadisi ko wannan tafsiri na bayanin malamai ga kalmar da Isa ya faɗa wa mahaifiyarsa cewa ki yi haƙuri tun da an ɗaga ni sama kiyama za ta haɗa mu, yana nufin sai yaushe kenan zai dawo? Kaga ya rusa cewa Annabi Isa zai komo, kowa ma ya zauna ya huta. Eh, Isan ne ya ce ki yi haƙuri, kiyama za ta haɗa mu mama. Kaga shi kenan an huta, shi ba zai dawo ba sai ranar kiyama. Don haka kenan kun ga yadda aka fara maganganu.
Sannan wasu maluma suka tafi suka ce a'a, Annabi Isa alaihi salamu yana can a sama a gefen Allah. Kiristoci da suka zo su ma suka ce a Yesu yana can a hannun daman babansa. Jama'a, nan fa an yi ittifaki. Eh, ƙwarai da gaske. Eh, ai Sheikh Belli, Allah ya ji kansa, da na je masa muƙabalan dawowan Annabi Isa, abin da ya gaya ni kenan. Yake to yanzu mu ne muka shiga na Yahudawa ko su suka shiga namu? Sai na shiru. Domin Isa ya riga mu. Mu ne muka zo muka jira su daga baya. Yace to shi su Kiristoci sun ce yana sama gefen daman hannun babansa. Mu kuma yanzu mun ce an ɗaga shi, mu ma yana can wajen Allah. Kaga dole an yi daidai. A daga nan shi ke ne ya busa ni kawai. Sannan an ce Annabi Isa zai dawo. Idan Annabi Isa nan ya dawo, an ce wa rasulan ila bani Isra'ila, shi manzo ne kaɗai zuwa ga bani Isra'ila. To mu yanzu bani Isra'ila ne? To sannan in Isa ya dawo, in adalci za mu yi, cikin mu zai sauka ko cikin bani Isra'ila? To me ya haɗa mu da shi in ya dawo? Ga Annabi mu Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda ba za a yi ko ba za a sake wani manzo bayan sa, tsoho ko sabo, manzon Allah ya mulke gasar gaba ɗaya, duniyar gaba ɗaya. Don haka maluma suka daidai da Kiristoci a nan cewa Annabi Isa yana sama. To yanzu da su Kiristoci da mu Musulmi da muka ce Annabi Isa na sama a gefen Allah kamar yadda Kiristoci suka faɗa, wa ya gaya mana sama wurin zaman mutane ne? A ina muka samu wannan dalili? Sama dai abinda Allah ya ce mana, min ha khalaqnakum ko wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum. Wannan kum ɗin nan daga halittar Annabi Adamu, duk annabawa har zuwa halittar ƙarshe. Min ha khalaqnakum, Annabi Adamu da ƙasar nan muka yi ku, annabawan nan da ƙasar nan muka yi ku. Annabi Muhammadu, ga ya mutanen ka, min ha khalaqnakum, da ƙasar nan muka halicce ku, wa fiha, cikin da kuma, nu'idukum, za mu mai da ku, wa minha, in kiyaman ta tsaya, daga cikin ƙasar, nukhrijukum, za mu fito da ku, taratan ukra, wani lokaci ta in ya zo. To ina lokacin zama a sama? Babu. Sama mala'iku ne zalla, babu ɗan adam. Ran da kiyama ta tsaya, wa yau mata shaƙaƙul sama ne sama'u bil gamami wa nuzila mala'ikatu tanzila, babu ɗan adam. Allah ya ce in an kece sama za a yi tashin kiyama, mala'iku ne kai za su sauko aure. Ku ga ƴan adam ya kan mursalati ya ce alam naj'al alam menene naj'al al arda kifata ahya'an wa amwata. Ba mu sanya ƙasa danƙin mu ɗaya wanda ya ishe ku ba ku rayu, danƙi ɗaya na Allah ya kware da gaske, danƙi guda ɗaya muka muku ya ishe ku rayuwa a kai, ba mu muku haka ba. Shine kifata daga kasa. Don haka Allah ne da yake ƙasa ranar kiyama danƙi ɗaya. Haka wata aya, wa ɗan jami'an qabdatuhu yawmal qiyamah, danƙi na ɗaya ne. Don haka danƙi ɗaya da muka waɗa muku a bayan ƙasa, a ciki za ku rayu. Ba mu sanya muku wannan ba ke fata ya zama ya ishe ku ba na rayuwa. A haya'an, rayayyunku suna yawo a ina? A samanta. Wa amwata, matattunku suna ina? Da mutum ya mutu ƙasa mara za a yi da shi, amma wani ɗan adam a yi sama da shi, to waye zai saman da shi? Don haka ɗaukakan Annabi Isa alaihi salam ɗaukakan daraja ne, kariya ce da Allah ya masa daga azzalumin da za su kashe shi, shine ma'anar ɗaukakan kenan. To Annabi Idrisu ana ce wa rafa'anahu makanan aliyya. Kai har masu ilimi Allah ya ce yarfa'u Allahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma, amma darajatin ake nufi, darajoji ake nufi, ɗan uwa musulmi.
Gaskiya ne malam.
Don haka wani ɗan adam ya je a sama, a sama ta ɗaya akwai annabi wane, sama ta biyu akwai annabi wane, sama ta kaza akwai annabi wane, sama ta bakwai akwai Annabi Ibrahim. An buɗe masa makarantar yara ƙanana da suke mutuwa tun suna jinjiraye, Annabi Ibrahim yana karantar da su. Annabi Ibrahim ɗin Duk bautar da yau Allah duniyar nan kuma je kiyama kuma a sama kuma a buɗe masa aikin karanta da kai. Kun san karanta da yara ko yadda yake da wahala? Kaji kuɗi ba da haka aka rubuta a littafin nan, duka a littafin nan da ke ƙirga. Wai shi ne a sama ta bakwai. Wai duk yaron da ya mutu jinjiri an tada shi, an ta to yaushe aikin kiyama? Kaga su ma kenan duk suna sama kenan. Wai an buɗe Annabi Ibrahim makaranta yana karantar da su. Ba mu duk ƙoƙari ne. Wa atina ajrahu fid dunya wa innahu fil akhirati. Ibrahim ya riga ya gama shi da mutane sai ranar tashin kiyama. Don haka ɗaukakan Annabi Isa alaihi salamu ɗaukaka ce ta daraja wanda Allah ya masa na kariya daga azzalumai da za su kashe shi. Don haka batun Annabi Isa ya dawo, a'a, ba zai dawo ba. Kuma zuwa ga Allah, ai Ibrahim alaihi salamu da aka kore shi da ya ce inni zahibun ila rabbi, ya ce zan tafi wajen Ubangiji na. Sai aka samu ba sama ya hau ba, amma ya ce wajen Allah ya tafi. Inni zahibun ila rabbi sayahdi. Yaya bai hau tsani yayi sama wajen Allah ba? To kuma ma waye sai Allah yana ta zaune a sama? Shi ma ya kamata a yi bahasi a kansa. Wa ya ce? Wa ya ce? Tunda saman nan ba ta akwai Allah, kowa ne musulmi da kafiri ya tabbata. An san Allah shine khalaqa samawati wal arda, shi ya halicci sammai, shi ya halicci ƙasa. Da babu su, amma akwai Allah ko? To kafin ya yi su kuma yana ina? Yanzu shine in maluma sun gano a inda Allah yake kafin ya halicci sama da ƙasa, to yanzu ma yana wuri, yanzu ma yana wuri. Don haka yaya Allah zai yi gida har ya ajiye mutane a gefensa? Wannan nakasa ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Laysa lahu makanun yastaqiru fi. Allah bai da wani gida matabbaci kamar a ce a je gidan Alhaji wani a same shi a gidansa, a je gidan malam wani a same shi a gidansa. Allah wannan abin ya koru a wajensa. A je a yi sallama dai a ce mai gidan nan yana nan dai, to ba dai Allah ba, sai dai ɗan adam, ɗan uwa musulmi. Duk abin da ake amfani da shi Allah ganiyun anil alamina. Allah ya wuce da shi, bai amfani da shi, bai buƙatar sa, yayi don mutane su amfana da shi. Don haka Annabi Isa alaihi salamu ɗaukakawa ne. Allah da suka zo kashe shi ya ce Annabi Isa kar ka damu, inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru. Shikenan, ni ne zan kashe ka da kaina a cikin salama, kuma ni zan ɗaukaka darajanka, abin da ba su son kenan su kafirai. Sannan kuma zan tsarkake ka daga waɗannan kafirai, ba za su taɓa ka ba ko ba su taɓa shi ba. Ɗan uwa musulmi, don haka ashe Annabi Isa alaihi salamu wato wannan darasi nasa babba ne ko mai faɗi. Sannan ranar da za a tada aka tada kiyama, yini ne da yawma yajma'u Allahu rusula fa yaqulu madha ujibtum qalu la ilma lana innaka anta allamul ghuyub. Allah ya ce annabawa za a fara tarawa, in an tara su Allah ya ce madha ujibtum, mamnu lil majhuli, na aike ku wani ansa aka muku da na tura ku ɗin nan, wani irin ansa aka muku, wani irin karɓa aka muku, wani irin yadda da saƙon ku aka yi. Manzanni gaba ɗaya su ce wa Allah a filin kiyama la ilma lana, mu ba mu sani ba. Domin manzo ai duk manzancinsa ba shi ya sani bai san zuciya ba sai Allah. Suka ce ba su sani ba, innaka anta allamul ghuyub, kai ka san abin da yake koyi a cikin zukata, mu iyakanmu na baki ne. To daga nan Annabi Isa Allah zai ware a ciki, don ba wanda aka ce ɗan Allah, mahaifiyarsa matar Allah, kuma sannan shi Allah mahaifiyarsa Allah, sai Annabi Isa. Don haka daga cikin annabawa tas ɗinsa ai ya fi girma. Sai a tsamo shi daga cikin annabawan, fa yaqulu ma za innaka anta alamul ghuyub, sai a ce idh qala Allah ya Isa ibn Maryama a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah. Musa Isa kai ne kace a riƙe ka, a riƙe ka mahaifiyar, a riƙi mahaifiyarka ilahaini, abun bauta guda biyu, in an haɗa da ni Allah ya zama uku. Shine salihu salasa uku ukani kenan. Ga ni Allah, ga kai Allah, ga mahaifiyarka Allah, ya zama uku. Kai ka faɗi wannan ka umurci mutanenka. Ya ce musu qala subhanaka, Allah tsarki ya tabbata, wannan fa a filin kiyama ne, tsarki ya tabbata a gare ka. Yace ni ma yakunu li an aqula ma laysa li bi haqqin, ai kai ka san bai dace gare ni Tafi a mini abin da ba ni da haƙƙi, haƙƙin a bauta kai za a bauta, in ce a bauta ni, wanda ba haƙƙi na ba ne. Haka Isa ba an samu Allah subhanahu wa ta'ala ya ce gaba. In kuntu qultuhu, idan ni Isa na faɗa wa mutane na ni Allah ne, mahaifiyata Allah ne, a riƙe mu abun bauta, kuma na gaya musu ni ɗan Allah ne, faqad alimta, ai kai ka sani.
Gaskiya.
Akwai waɗanda za Allah bai sani ba? Akwai abin da zuciya ma za ta kunta ba ta faɗa ba Allah bai sani ba? Ya alamu sirra wa akafa, ya san abin da aka yi asiri, ya san abin da ya fi koyuwa ga asiri duka ya sani. Ya ce faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi, duk abin da raina ya kulla ko ban faɗa ba ai kai ka san shi. Wala a'lamu ma fi nafsika, amma ni ban san abin da kake nufi ba kai. Ka ji abin da Annabi Isa ya faɗa wa Allah a filin kiyama, kuma ga sauran annabawa. Yace innaka anta allamul ghuyub, lalle kai ne masanin duk abin da yake koyi a cikin kirazan mutane da kuma sama da ƙasa. Yace ma qultu lahum illa ma amartani bihi, ni ba abin da na gaya musu sai abin da ka umurce ni da shi. Abin da ka umurce ni kuwa ani ibudullaha rabbi wa rabbakum, ni na ce musu ku bauta wa Allah, rabbi shine ubangiji na abun bauta na, wa rabbikum kuma shine ubangijin ku abun bautar ku. Yace wa kunta alaihim shahidan, ko wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, kuma sannan batun sun riƙe ni Allah, sun riƙe mahaifiyata Allah, sun ce ni ɗanka ne kai Allah. Ai sadda nake cikin su ne nake shaida, ni sadda nake cikin su su gani haka ba, ban san wannan ba. Don haka sadda nake cikin su sannan nake shaidan abin da suke yi. Amma ni falamma tawaffaitani, lokacin da ka karɓi raina. Kaji fa Isa ya tabbatar ya mutu a filin kiyama. Lokacin da ka karɓi raina, tawaffaitani, dama ya ce inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, ni zan karɓi ranka in kashe ka. Yace to falamma tawaffaitani, lokacin da ka kashe ni, kunta anta raqiba alaihim, duk abin da suke kai ka san shi. Ni da ka kashe ni ina na sani? Ka ji abin da suke yi da Allah subhanahu wa ta'ala. Kunta anta raqiba alaihim wa anta ala kulli shay'in, duk kai komi kana shaida akai, ka san shi, kana halarce. Yace amma ga sunan sun ce ni dan Allah ne, sun ce ni Allah ne, sun ce mamata Allah ce, yau ga ka ga su, in tu'azibuhum fa innahum ibaduka, in ka azabtar da su bayinka ne, ba mai ce uffa. In ji Annabi Isa alaihi salam. Yace wa in taghfir lahum, in kuma ka ga dama ka gafarta musu, fa innaka antal azizul hakim, kai ne mabuwayi. Yau in ka ce ka gafarta musu akwai wanda ya sa ya sa baki? Ka ji abin da Annabi Isa ya faɗa ma Allah subhanahu wa ta'ala. Amma Allah bai karɓi wannan cin hanci ba, Allah bai karɓi wannan kamun kafa ba. A gaban sai ya ce qala Allahu hadha yawma yanfa'u sadiqina sidquhum. Yace kai Annabi Isa, magana in na gafarta musu in na musu bata taso ba. Wannan yinin kiyama yini ne wanda masu gaskiya gaskiya suke amfani su, sai wanda yayi kawai za a masa Isa. Jama'a kun ji filin kiyama, kun ji yadda aka yi da Annabi Isa da Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ai barrafa Allahu ilayhi wa kana Allahu azizan hakima. Allah ya kasance mabuwayi ne, hakiman, goni ga tsara dokoki, goni ga iya magana. Sai ya ce
وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا.
Wa in min ahlil kitabi, in bi ma'ana ma manfiya ce, ai ma min ahlil kitabi, babu wani daga Yahudu da Nasara illa la yu'minanna bihi, sai face ya yi imani da Annabi Isa qabla mautihi, ai qabla mautil Yahudi, kafin ba nasarin ya mutu ko ba Yahudin ya mutu, sai ya tabbata Isa annabin Allah ne ba dan Allah ba, Isa manzon Allah ne ba Allah ba, sai ya tabbatar da haka. Amma a lokacin imaninsa ba zai amfane su ba. Amma duk wanda zai mutu daga cikinsu sai ya tabbatar da Annabi Isa ba Allah ba ne, Allah shine Allah, Annabi Isa ba abun bauta ba ne, mahaifiyarsa ba abun bauta, amma a lokacin imanin ba zai musu amfani ba. Wannan kira'ar farko kenan. Kuma wata kira'an ta ce wa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautihi, babu wani ahlul kitabi face yayi imani da Isa qabla mauti Isa, kafin Isa ya mutu.
To idan an bi wannan ƙira'ar kuma, ƙira'a biyu ce a wajen wanda na fassara yanzu, wa in min ahlil kitabi illa la yu'minuna bihi qabla mautihim, kafin su su mutu. Sai ku je ku duba kira'o'i da kuka zo kuka ce guda nawa ɗin nan ne, za ku samu wannan kira'ar. Wa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautihim, kafin su Ahlul kitabi su mutu sai sun tabbatar Isa dan Allah ne, amma a lokacin Isa dan Isa Allah ne, Isa ba Allah ba ne, Isa ba abun bauta ba ne, Isa manzon Allah ne, amma a lokacin imanin ba zai musu amfani ba, lokaci ya riga ya wuce. Sai kira ta ce wa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautihi, ay qabla mauti Isa. Babu wani Ahlul kitabi face sai yayi imani da Annabi Isa kafin mutuwan Annabi Isa. To idan wannan kira'ar kuma ta yi daidai, sanda aka suka ce an ɗage Annabi Isa zuwa sama, kafin nan gaba ya dawo, don bai dawo ba, Ahlul kitabi nawa suka mutu? Haka sun mutu da yawa. To lokacin da a tada su, in Isa ya komo din kamar yadda suke faɗa a ƙarshen kiyama, su zo su imani da Isa? A'a. To kaga waccan ƙira'a ta farko ita ta fi zama. Ashe qabla mautihi damirun a'idun ila ahli kitabi, wato kowane ba Yahudi kafin ya mutu, qabla mautihi in kenan, sai ya yi imani da Annabi Isa cewa ba Allah ba ne kuma mahaifiyarsa ba Allah ba ne, amma a lokacin imanin ba zai masa amfani ba domin ya zo mutuwa. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن. A lokacin don ya yi imani da Annabi Isa, ai imanin ba zai amfani ba, ya zama imanin Fir'auna da Annabi Musa alaihi salam. Sai da ya tuban yayi imanin aka ce al'ana, sai yanzu. Don haka imani bai amfani ba. Don haka min qablin illa la yu'minu bi qabla mauti wa yawmal qiyamati, ranan kiyama kuma yakunu alaihim ko shahida. Annabi Isa zai zama mai shaida akan mutanensa, mutanen ƙwarai waɗanda suka bi shi a gaban Allah ranar tashin kiyama. Sai ya ce
فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا.
Wa yawmal qiyamati yakunu alaihim shahida. Yace fa bi zulmin min alladhina hadu, saboda yawan zalunci da Yahudawa suka yi ta tafkawa a bayan ƙasar nan, Allah ya ce haramna alaihim tayyibatin uhillat lahum, muka haramta musu daɗaɗan abubuwa tsarkaka wanda da halal ne a wajensu, sai gashi an waye gari Allah ya ce hurima, an haramta musu shi saboda yawan zalunci. Aka ce kasu ci kiɗe, kasu ci kaza, kasu bai ma na ƙabihin nisa. Gashi nan dai abubuwa dai Qur'ani ya riga ya faɗa mana abin da aka haranta musu, aka sa musu al'agalala, wato dokan ta ɓaci, aka sa musu takunkumi. Kamar yanzu mu haka a ce kar mu sake cin shinkafa da doya da wake da waye da waye da waye da nama, bayan da halal ne. Jama'an shiga tsanani ko ba shiga ba? To irin wannan abin nan kukumi aka musu, in ji Allah, saboda yawan zaluncin su, haramna alaihim tayyibatin uhillat lahum. Wai ya ce mi gaban wa saddihim an sabilin wa saddihim wa bi saddihim an sabilillahi kathira, kuma saboda yawan kange mutane da yawa da suke daga hanyar Allah ya sa muka musu wannan dokan talala, in ji Allah. Yace
وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما.
Wa akalihim riba, ai wa akalihim riba, saboda yawan karɓar riba, saboda yawan cin riba da suke yi. Jama'a kun yi riba tun zamanin Annabi Musa, Annabi Isa alaihi salam. Kun ga riba ba ta da kyau. Wa akalihim riba ko wa qadimuhu anhu, gashi hakika an hane su daga cin riba, an hane su daga karɓar riba. Yace wa akalihim amwalan nasi, da yawancin dukiyar mutane da suka yi bi'e bil batil, ta hanyar yaudar, ta hanyar damfara, ta hanyar wayo, ta hanyar zalunci. Jama'a ba a yi yanzu? Gashi yaudara ta yi yawa, zalunci ya yi yawa. Duk in kaga mutane malam, kowa yake so yake cuci wani ya ci dukiyarsa ta hanyoyi daban-daban. Malam gashi na Jama'a, kun ji abin da ake a wancan zamani shine ake yi a yanzu. Wa akalihim riba qalu anhu wa akalihim amwalan nas bil batil. Yace wa atadna ni lil kafirina minhum azaban alima. Mun tattala wa kafirai daga cikin su azaba wacce take mai raɗaɗi. Kun ga ashe kenan cin riba da wannan abubuwa yana kai mutane ga kafirci. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Don da Allah ya hana cin dukiyar mutane ta hanyar zalunci, ta hanyar damfara, ta hanyar yaudara, sai ya ce Allah ya ce shi yana jin tausayin su, ko ba haka ba ne? Wala takulu amwalakum bainakum bil batili illa an takuna tijaratan an taradin minkum wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Karshe a gaban wannan ayar, wa zulman fa sawfa nuslihi nara. Kaji a gabanta, wa man yaf'al zalika, duk wanda ke aikata haka, zulman, ta hanyar zalunci, wa udwanan, da ƙetare iyaka ta hanyar damfara ka ci mutum, fa sawfa nuslihi nara. Allah ya ce da sannu za mu shigar da shi wuta. Ka bar ganin sallansa ma da azuminsa. Allah ya ce wa kana zalika ala Allah yasira. Yo, mutum nawa za a shigar da su suna sallan wuta? A wannan mai sauƙi ne a wajen Allah, saboda zaluncin da suka yi wa juna, yan uwa musulmi. Don haka Yahudawa, wa akalihim riba wa qailuhu anhu wa akalihim amwalan nas bil batil wa atadna lil kafirin minhum azaban alima. Sai yake:
لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما.
Allah ya ce lakin الراسخون في العلم منهم, lakin harfu istidrakin, lakin الراسخون في العلم منهم, sai dai waɗanda suka tabbata a cikin ilimi, kuma ilimi na gaskiya, kuma suna aiki da shi, minhum, daga cikinsu, sukan yu'minuna be wal mu'minuna da masu imani, duk adafi bayani ne na wayannan ɗin da ake kansa. Su ne masu imani da Allah, masu imani da littafin da aka saukar musu. Yace gaban yu'minuna bima unzila ilayka, to ire-iren waɗannan ahlul kitabi su kan, ya rasulullahi, yu'minuna bima unzila ilayka, suna yin imani da abin da aka saukar maka, shine alqur'ani. Wato ire-iren su za ka samu suna imani da kai, daga zuwa sun yarda da kai ya rasulullahi. Wa ma unzila min qablika, ko sannan kuma suna imani da abin da aka saukar gabanin ka, duk littattafin da Allah ya saukar, irin wayannan bani Isra'ila ko Yahudu da Nasara sun yi imani, waɗanda mutanen kirkin nan ya rasulullahi. Wal muqimina salata, kuma har su zaka gansu suna masu tsaye da sallah tun kafin zuwan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, zamanin Annabi Musa alaihi salam. Kaji Allah, sallah tun zamanin Annabi Musa ana buga ta, ya ɗan uwa musulmi. Don haka kar ai wasa da sallah. Annabi Isa alaihi salamu, Allah ya ce musu mun yi muku alkawari idan kun tsaye da sallan nan to za mu sa ku a cikin aljanna, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wani aka lawo mithaqal ladina utul kitaba da menene yana cewa wa idh akhadha Allahu mithaqa bani Isra'ila wa ba'athna minhum 12 naqiba, ko wa qala Allahu inni ma'akum la in aqamtumus salata wa ataytumuz zakata. Yan uwa musulmi, kun ji jama'a, kun ji Allah ya kulla alƙawari da su in dai sun tsaye da sallah, sun ba da zakka, wa amantum bi rusuli wa aqradtumullaha qardan hasana. Yace la jawab din kenan, law kafiranna ankum sayyi'atukum wa la udkhilannakum jannatin na'im, jannatin min tahtiha al-anhar. Jama'a, kun ji alƙawarin Allah da mutane a sallah tun zamanin Annabi Musa alaihi salam. Don haka ashe kenan za ka gansu wal muqimina salata, suna masu tsaye da sallah, wal mutuna zakata, suna masu zaba da zakka, wal mu'minuna billahi, suna masu imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar ƙarshe. Ulaika, irin waɗancan bani Isra'ila, Yahudu da Nasara dai, sannu utihim, da sannu za mu ba su ajaran, ay jannatan, aljanna azima wanda yake mai girma. In ka ji Allah ya ce zai baka lada mai girma a kiyama, ba wai a ce to aikinka ya kama dubu nawa ba, kuɗi ake amfani da shi ba. Yan uwa musulmi, ai jannatan azima, aljanna wacce take mai girma. Lokacin yayi a sai mu tsaya nan mutum ma.
Allah Ubangiji ya gafarta mana. Abinda muka fassara da kuskure, Allah ya yafe mana. Abinda muka karanta daidai, ni da ku, Allah ya tara mu cikin lada. Allah ya ba mu ikon aiki da wa'annan ayoyi, albarka alqur'ani. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi da suka riga mu gidan gaskiya. Allah Ubangiji ya ba mu lafiya. Waɗanda duk ba su lafiya suna kwance asibiti ko a gida, Allah Ubangiji ya ba su lafiya, ba mu lafiya baki ɗaya. Allah ya zaunar da wannan ƙasa tamu ta Najeriya lafiya da sauran ƙasashen musulmi. Allah ya zaunar da wannan jihohi namu lafiya, gabar da yamma, kudu da arewa. Allah Ubangiji ka ba mu zama lafiya, ka sa mu gama lafiya. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.